Mu kuma su malam ne ba ma so su kai gare su, gwara ya zama mu sun kawo gare mu, duk da ba mu da abin da za mu iya tare su, amma muna da Allah. Muna jin furucinsu da suke yi a baki, wanda yake ko waɗanda bai san Allah ba bai kamata ya faɗi irin wannan furucin ba, saboda maganganu ne waɗanda za su, in kai kana da addini ko da ba musulunci ba ma, to ka ji mutum yana irin waɗannan maganganun, to za ka iya cewa wannan mutumin ba lallai ya zama ya san abin da yake ba. Ko da mutum zai ce duk wanda zai taimake ka ya zo ya taimake ka, wane ne kake ji da shi, ko Allah ko manzo ko waye, za su faɗa irin waɗannan maganganun. Wani zai ce ina ma mahadin, ko shi ya zo nan za su harbe shi. Kuna kiran ya mahadi, ya Allah, ya Ali, to ko waye ya zo nan a yau za su harbe shi. Da haka suka riƙa towa suna banka gidajen mutane wuta, duk da yake wata wutar bindiga ce, amma wata kunnawa suke. To akwai tankar da ta mutu a gabanmu mai kaca, mutuwanta ya kai uku, su kuma sun ƙi barin gurin, kuma sun ƙiyo gaba. To ashe daidai wannan lokacin sun nemi taimako ne a ƙaro musu sojoji daga bariki. Sai ga wata mata an haɗo ta da sojoji daga bariki suka zo. Lokacin da suka zo, matar 'yan Bini ce, dan na ji tana yaren Bini. Yake ko da mutum bai iya yaren da yake abin nan ba, in dai ƙabilan da ka saba ji ne, za ka iya gane wannan ƙabila kaza ne. Lokacin da ta zo, to mu muna tsakiyar titi, sun yi sun yi mu bar gun, mun ƙi bari, suna ta harbi, Allah bai sa sun same mu ba. Amma mun yanke tunanin to mu za mu yi shahada, tunda tun ana kai mutum uku, huɗu, biyar, har ya zamanto 30, har ya zamanto ba ma za su irgu ba. Sai da ya zama mutanen da ke gurin kakaf a nan gurin ba su wuce mutum bakwai ba. To daidai wannan lokacin sai na ji ƙafata ta yi sanyi, sai na ji na durƙusa. To da na ji na durƙusa, ina duba sai na ga sun fatattaka min ƙafa. Sai nake cewa ‘yan uwana sun harbe ni. Sai na ce amma kar ku bar nan, ni ma ku bar ni a nan. Sai suka ce a'a, za mu ɗauke ka mu kai ka inda ake kai sauran ‘yan uwa. Na ce ku bar ni a nan, in sun zo sai su tsallaka gawata kafin su kai ga su malam. Sai aka ce a'a, mu dai ce ciki. To da sauran ‘yan uwa waɗanda yake su abin duka da ya fi ƙarfinmu, saboda waƙi'a ce wacce ba mu taɓa ganin irinta ba. Wasu suna bari na nan da aka ɗauke ni ana kai ni gidan da ake cewa gidan Harisa, gaba da gidan malam kaɗan, ana kwantar da ni. To minti 15 ba a yi ba, sai muka ji maganar sojoji har sun zagayo, har da wannan matar. Sun zagayo, ina ɗaga kai haka sai na ga ai sojoji ne. Suna zuwa, abin da suka fara yi, waɗanda suke taimaka mana suna ɗaure mana ciwo gunda aka harbe mu kenan. Sai wani kwamanda ya ba da oda, ya ce a fara kashe su. Za su sa bindiga, ce kar ku sa musu bindiga. Da sanda da wuƙa da bakin bindiga haka ake caka musu. Za a kwantar da mutum a cikin kwata, a riƙa caccakawa kanshi da hanjin shi, da haka mutum zai cika. Ka ce ku ne ‘yan kaza kaza, ashar kenan kuke taimakawa, to ku likitoci ko, to bari mu fara ta kanku, sannan mu kai gun waɗanda kuke abin nan ɗin, ba za ku taimake su ba. Suka ci gaba da haka, sai wata ita wannan matar sai take cewa kar ku tausaya wa kowa, mace ko namiji ko yaro ƙarami, Ko mai ciki ce kuka kashe ta, ku farke cikin, ku kashe abin da ke cikin. Haka suka ci gaba. Sai ga su wannan group su shigo, da yake gun ba zai ɗauke su ba, sai wannan su shigo su fita, sai wannan su shigo su fita. Sai wani ya ce musu, "Waɗancan motocin nasu ne?" Sai aka ce, "Eh, namu ne, motocin escort na su malam." Da yake akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin zuwa can aka kashe su a cikin motocin suka yi shahada, akwai kuma wasu guda biyu a nan, da yake akwai motocin 'yan uwa kuma da suka aje suka yi fakin. Sai aka buɗe abin nan ɗin, suka ɗibo mai, ana zuwa sai aka watsawa mutanen da ke kwance a gurin masu raunuka. Wasu muna ta fira da su a gurin. Ana watsa wannan fetur ɗin, sai aka ɗibo kwalaye da ledoji, sai aka zuba, aka kuma watsa fetur ɗin. Sai wani yake ce musu cikin kwamandojinsu, "Ku ja baya, ku ja baya," yana gaya musu da Turanci. Suna ja da baya, sai ya sa wuta. Duk sun watsa mana a jikinmu fetur ɗin. To suna kunna wutar sai ta kama. Akwai rigar sanyi da nake duti da ita, sai na janyo ta, sai na lulluɓe. Lokacin ba na iya tafiya saboda ƙafata ta sauka, kuma jini ya zuba har ma ya abin nan, ya dakata da kanshi. To a daidai wannan lokacin akwai wani ɗan uwa, ba ni manta, ana ce mai Taikon Bala, wasu sun san shi. Sai yake cewa, "Dawa," da yake an fi sani na da Dawa, sunana Usman Husaini. Sai yake cewa, "Dawa, jikina nan akwai kuɗi, na jin ko 1,100, 2,500 ne ko da 700 ne." Sai ya ce, "Ungo kuɗin nan, idan na yi shahada, mu lokacin mu saura kaɗan ya ƙarasa, ka kai wa matata, tana da gaci, tana Dambakai, ka kai wa matata tana can." Yana ce, "Ban san matarka ba, kuma ban san ina zan ganta ba, kuma abin da ya kamata ka yi, da za ka samu wanda ba a harba ba ne ka bashi, ba lallai in fita ba." Sai ce shi ya ji a jikin shi zan iya fita, amma dai al'amarin na Allah ne, amma in daure in karɓi waɗannan kuɗin. Sai na ce, "Ya haƙuri, bari in haɗa ka da wani." Sai zama a cikin 'yan medical ɗin na haɗa shi da wani, sai na bashi. Sai ce, "To in Allah ya yarda, ko ni ban je ba, ɗan dai na rayu, za a kai mata, kuma za a gaya mata wasiyarka." Daidai lokacin da wutan nan ta kama, tana zuwa, dama na rufe fuskata, nan akwai abin nan, saboda suna kunna wutar sai suka bi da harbi kuma cikin wutar, suna ƙara harbi tus tus tus, kana ji yan uwa suna abin nan. To a daidai lokacin da suka buɗe wuta a cikin wa'anna suke da rauni, kuma ga wuta sun kunna, ina lulluɓe, wutar ta kama dan na fara jin zafi a jikina. Sai na ce, "Ya Allah, ina roƙo a gare ka, idan shahada ta yanzu ita ce lokaci ya yi, ya Allah ka karɓi shahada ta cikin sauƙi ba tare da na ji azabar wutan nan ba. Ka karɓi rayukanmu cikin sauƙi ya Allah, saboda babu wani gurin gudu, kuma dama ba abin da muka zo yi kenan ba, tun da ana gudu da mun ga jagoranmu ya fita." Sai na ce, "To kuma ya Allah, idan ina da tsawon kwana a gaba, Allah ka fitar da ni ba tare da na san ta hanyar da ka fitar da ni ba." Ana wannan sai na ga wutar ta mutu, bakin iyani kawai sai na ga wutar ta mutu, hayaƙi ta sama kawai nake gani, rigan ma bata ci gaba da cin wutar ba. Amma na kusa da ni har bindiga yayi. Sauran mutane ina jin mutane suna fashewa, amma gumi ya cika ni, zufa kawai nake yi, amma wutar ba ta ci. In sun taho za su shigo gabana akwai mutane, in sun taho za su shigo daga guna Wannan hayaƙin da yake a jikin rigar nan, tuntuni ma ya kamata ma cinyewa ne rigar ta cinye to, amma wannan hayaƙin da sun zo daidai nan sai Allah ya juya da su, sai su koma. Da sun zo, akwai mutane fa a ciki, kaza kaza, mu shiga, sai Allah ya juya da su. Ana cikin wannan, wani group da suna shigowa za su shiga, sai wata yarinya a ciki da mamanta, kawai sai yarinyar ta magana. Da suka buɗe wuta, yarinyar nan ta faɗo cikin wuta, maman ta ciki. Sun taho za su shigo, suna zuwa nan su ma sai wani yayi wata magana, sai suka koma da gudu. Ba mu san me suka gani ba, amma alama akwai wani abu da suka gani, wannan Allah ya firgita su.